Yanzu ƙalubalen Kiristoci wanda suke da Bible, su ɗauko Bible mana su riƙa karantawa kuma su yi aiki da shi yanda yake. Wallahi ka yi challenging ɗin Kirista, ka ce mishi ni ban ce ka musulunta ba, ban ce dole ka bi Ƙur'ani ba, amma ka ɗauko Bible a yi amfani da shi yanda yake, wallahi ba za su yadda ba. In ba ka ba, da yawa daga cikinsu Bible sai ya kashe su. Hukunce-hukuncen da yake cikin Bible galibinsu suna kama da abin da yake cikin Alƙur'ani. Duk abin da idan ka yi a musulunci za a yi maka capital punishment na haddi, to haka yake a cikin Bible. Za su yadda a zo da shi a ce a yi musu aiki da shi? Ba za su yadda ba. A cikinsa yadda yake a cikin namu, in ka yi kisa a kashe ka, in ka sha giya a maka hukunci, in ka yi zina a maka, in ka yi sata a maka, in ka yi duk haka yake a cikin nasu. Wani ya fi namu tsanani ma. Don a cikin namu in ka sha, in ka yi sata a yanke maka hannu, su kuma in ka yi sata ka zama bawan wanda ka masa satan. Za su yadda da wannan? To wannan shi yasa Allah ya ce alimun hakim. Allah yana da hikimar da inda ka bi dokarsa to zaka ga dokarsa koyaushe tana daidai da kai, tana daidai da rayuwarka. Sai dai idan shedan ne ya mamaye kwakwalwarka sai ka ji kamar dokar bata dace da kai ba. Sai zama ba da tunanin kanka kake ba, kana tunani da tunanin shedan ne. Amma in dai da tunaninka kake to ba za ka taɓa samun kuskure akan yadda Allah ya hukunci ba. Shi yasa Allah ya ce shine hakim.
Shine Uba Sani ko? To yayi taka tsantsan da kafiran Kaduna. Yana da kyau ya kyautata musu duk da sun yaƙi Muslim Muslim ticket da aka yi a Kaduna. Eh, ko ba haka ba? To amma yana da kyau su abu kyautata musu saboda su gane shi musulmi zuciyar shi fara take tas, ko musulunci ya koya mashi mayar da kyakkyawa akan mummuna. Ma'ana musulmi baya mayar da mummuna da mummuna, sai dai ya mayar da kyakkyawa. Wannan abu ne mai kyau. So amma kai taka tsantsan da shigo-shigo da suke maka, ko ba haka ba? Saboda duk wata dama suke nema su sake dawowa su yi hijacking power a jihar Kaduna, wanda tun da ya rufa ya zo ya taimake mu akai ba a sake samun rikicin addini a jihar Kaduna ba, wanda ya nuna maka cewa su suke kawowa rikicin addini. Da aka yi taka tsantsan da su, zan ga suna ta yabansa, kai ka ɗauka su suka zaɓe shi, suna ta yabansa, suna kai ɗin ba kamar El Rufai ba ne. To ai El Rufai ya kawo shi, ya kamata ku yi addu'a, ko ba haka ba? El Rufai shi ya kawo shi. A yayin da kuka ce ba zai ci ba, ba za ku yadda ya ci ba, to yanzu kuma ya kuke mishi addu'a tunda yanzu kuma yanzu shine akan mulkin. Lokacin ba zagin da ban sha ba a kogin Kiristocin Kaduna, saboda kusan zan ce maka in ban zama na ɗaya wajen yi wa Uba Sani campaign ya ce zaɓe a jihar Kaduna ba cikin matasa da suke wa'azi a social media, to zan zama na biyu. In dai ban zama na ɗaya ba to ba za mu wuce na biyu ba. Kuma shi ya sani, shi ya sani ba zan wuce na biyu ba. Ba irin zagin da bai sha ba, ba irin cin mutunci, kai har titin rayuwa na an yi kan cewa to haka muka cincida aka wuce. To kar ya dai wata sabuwar kuskure 2027 ya ɗauko mana arne a tafi yadda ake tafiya haka a zauna lafiya, kuma a shata yadda aka dama, a ci gaba da musu adalci. Wannan shine musulunci. Amma kar ku ba su fawa, domin Allah ya ce innahum in yadhharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum me fi millatikum walan tuflihu idan abada. In suka samu iko akan ku, Allah ya ce jefe ku za ku yi. Mun ga jifan a Jos, mun ga jifan a Kaduna. Yanzu haka Jos fada ake, yanzu an kona masallatai da yawa. Yanzu haka ana fada a Jos. To kaga mun ga duk irin wannan suka samu fawa to ba abu, amma ku samu mulki ku musu adalci, ku kyautata musu. Wannan addini kenan. Su ma yanzu na san sun ga ranar Muslim Muslim ticket ko ayin an samu riba, ko ba haka ba, tunda suna masa addu'a suna cewa kai ya kyauta. Shi kuma ya rufa ana tsine masa, ai bai kamata ku tsine mashi ba tunda shi ya kawo shi, ko kuma shi ya katsa shi ya tsare, ko da ya muku laifi to yanzu wannan ya goge laifin tunda ana kyautata muku yanzu, ko ba haka ba ne? In dai ku ba butulu ba ne, yawwa, ko ba haka ba? Da wannan daman kuma nake wani addu'a zuwa ga wani bawan Allah, wani dan fim. Ka san mu muna caccakan yan fim, amma an ka samu mutanen kirki a ciki a dinga yaban su ko? Baban Chinedu. Wa ya gane karatun? Ashe Baban Chinedu wani dan ƙaramin ƙaramin sahabi ne ba mu sani ba. Allah ya wa rayuwarsa albarka.
Idan Allah ya nufi ya amfani da kai ko, to sai Allah ya buɗe wani dalili kawai da zai amfani da kai ya taimaki addininsa. Kuma wani iko na Ubangiji, duk abubuwan da ya zo ban taɓa ganin wanda ya riƙe take. Wato kaga Sheikh Hussein Mabera yana ƙoƙari ko? To amma lamarin Baban Chinedu ya fi zamun su yanzu sama da na Sheikh Hussein Mabera. Domin ya ɗauko wani abu, yanzu akwai kiristoci da yawa da suke shirin barin kiristanci dalilin fadakarwansa. Domin ya ce su je su yi bincike kan duk abin da ya faɗa. Su je su yi bincike. Kuma duk wanda ya bincika zai ga haka ne. To yanzu ya rage zaɓi, ya rage nashi. Amma dai shari'a ta bayyana masa ko dai ya karɓa ko kuma ya tafi wuta. An fahimta? Wannan ƙoƙari da yake yi, to ya kamata idan yan sauran yan fim, to zama da jahilci kun ga ba ta da rana. Ilimi ko yayi rana. Shi yasa kaga shi ko a cikin yan fim din nashi ma da sauƙi sauƙi ko, saboda dama ashe yana da ilimin shi. Ya je shiga wancan harka. Allah da ya nufi ya tsamo shi, yanzu kaga harkar da ya jefa shi, Allah ya sa ya dawama akan ta. Wato al'amarin shi yana burge ni da yadda yake fito da abubuwa wanda yana buƙatar support. Kai kamata ya a bashi award na jinjinawa saboda a shajja a ire-iren su su dawo su bi wannan gaskiya. Amma ba dai Najeriya ba, Najeriya munafinci ita tafi yawa. Sai kuskure ne aka gani sai a ta ce a ci a ci in kai alheri, wallahi wannan in a kiristanci yake zaka sha mamakin abin da za a masa. Amma yanzu wani ma ya ambace shi ya ce Allah ya mai albarka ma ganin kyashi yake. Domin mun ce Allah ya masa albarka, Allah ya dawwamar da shi akan wannan aiki. Kamata a samu wani dan kware-kwaren award a masa a ce mun jinjina maka saboda wannan aikin alkhairin da kai. Kuma kaga yana da ilimin sa na addini, yana da na bokonsa, tunda gashi yana iya bincike, binciken da mu ba mamayi. To kuma ya kalubalance su su zo a zauna, in sun isa su zo a zauna. Kai duniya ba ya kiristan da ya sai zauna da musulmi ya ja da shi kan addini ba. Ko Papa Roma wallahi sai dai ya mutu ba zai iya ba. Shi yasa kaga suke nokewa, da sun fara sai su noke. Me yasa ba za su iya fitowa ba? Mun ce a zo a zauna. Mun kira su so nawa? Sheikh Hussein Mabera ya kira su. To yanzu ga wani dan fim ma ya zo, kaga dan fim ma a cikin su ma kaga ba mu mun huta yanzu mun ban musu fagen, tunda dan fim ma ya ishe su. Ba za su yadda ba, saboda in dai aka yi haka to za su musulunta, za a musuluntar da mutane da yawa. To sai dai kawai abin da suka mai da hankali propaganda, su ce musulmai yan ta'adda ne, su ta yada hoton ƙarya da bidiyon ƙarya. Wannan ita ce aikin su, wannan kuma baya cutar da musulunci da komai sai ci gaba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ce malakum kaifa tahkumu, me yasa kuke wannan hukuncin? Am lakum kitabun fihi tadrusun, ko kuna da wani littafi ne da kuke darasinsa daga sama aka sako muku da shi da yake nuna hakan daidai ne? Inna lakum fihi lama takhayyarun, wanda a ciki kuke da wani zabi, an fahimta, wanda kuke wato ainihin kira zuwa gare shi. Am lakum aymanun alaina baliga, ko kuna da wani alƙawari ne daga wajenmu wanda yake baliga mai ƙarfi ila yawmil qiyama, har zuwa ranar kiyama, game da abin da ku kuke kira, kuke buƙata, kuke sha'awa akai na bata. Inna lakum lama tahkum, wanda ku kuke yin hukunci game da haka. An bayyanta cewa kan hakan zai wato abin da kuke tsammani zai kasance kenan. Salhum, Allah ya ce tambaye su, ayyuhum bizalika za'im, wane ne yake zama wato yake ɗaukar responsibility din wannan dan a cikin su, wanda yake da'awar kaman wato da'awar da suke tabbata, shin haka Allah ya ce a yi? Akwai wani littafi da ya nuna cewa daidai ne abin da suke yi? Babu. Am lahum shuraka, ka karanta. Allah ya ce koko suna da wasu abokan tarayya ne mushrikai, falyatu bi shurakaihim, su zo da wa'annan abokan tarayyan koma bayan Allah in kanu sadiqin, idan suka kasance, in sun kasance wato ainihin masu gaskiya, yana nufin gumaka kenan. To Allah sai ya ce yawma yuksha.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ubangiji ya ce yawma yukshafu an saqin, ranan da za a yaye kauri, wa auna ila sujudi, sai a kira su zuwa ga sujuda, fala yastadi'una, ba za su iya yin sujudan ba. Nan kaga yawma yukshafu an saqin yana nufin kauri, kaurin wa? Kaurin Ubangiji Rabbil Izzati. Wannan kaurin kuma mu a aqidar mu ta Ahlus sunna, duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa muna tabbatar masa da shi ba tare da takyifi ba ko tamsili ko ka misalta ka ce ga yadda take ko ga yadda abin yake. Kana barin shi ne a haka kawai a fassara, amma ba za ka yi jawabin ka ce ga yadda yake ba, saboda babu wanda ya taba ganin Allah. To a nan yadda Allah ya ce yana da ƙauri, to da gasken ne yana da ƙaurin, amma ba irin namu ba. An fahimta? To a ranar Allah zai yaye ƙaurinsa sai ya kira mutane su zo su yi masa sujuda. Duk wanda ya kasance a nan duniya baya sujuda, to a lahiran ba zai iya yi ba, bayan shi za ta kage. Allah ya ce fala yastadi'una, ba za su iya ba. Ko wanda baya sujuda da kyau, ko wanda yake rafkan, yake wasa da ibada, shi ma in an kira shi a wannan rana, wato an tashi kiyama, in za a ce su yi sujuda ba za su iya ba. Allah ya ce wa'innan mutane a ranar kiyama khashi'atan absaruhum, zaka same su fuskan su, idanuwansu ya kakkafe, wato saboda bala'in tsoro na azabar Allah da suka gani, tarhaquhum zilla, kuma ga kaskanci di ya rufe su. Wa qad kanu, ai sun kasance a nan duniya, yud'auna ila sujudi, ana kira su zo su yi wa Allah sujuda, wa hum salimun, suna da lafiya sai suke zuwa. Mutum a kira sallah ya ki zuwa yayi sallah, yana ta wasa da sallah. Ran kiyama idan aka ce kowa ya wa Allah sujuda, shi sai ki ganshi a tsaye ya kasa yi, saboda a nan duniya ba sa yi. Duk wanda kaga ya miƙe a ranar kiyama bayan shi ya miƙe ya ƙi wa Allah sujuda, to a nan duniya baya yi. To Allah ya ce suna zaune lafiya lau, amma sai suke zuwa. Allah ya ce to fazarni, ka ƙyale ni, wa man yukazzibu bi hazal hadith, da wanda yake karyata wannan labarin, suke ganin kaman wasa ne, hakan ba za ta faru ba, suke ganin kaman wutan jahannaman da muka yi tanaji kaman ba ta. Allah ya ce ka rabu da su, sanastajrijuhum, Allah ya ce zan dirkake su min haisu la ya'lamun, ta inda ba su tsammani ba. Wato Ubangiji in ya tashi kama azzalimi, to baya kama shi ta inda yake tsammani. Idan yana tunanin za a zo mai ta gabas ne, sai a zo mai ta yamma. In yana tunanin za a zo mai ta dama ne, sai a zo mai ta hagu. Allah ya ce ba za su iya gane haka ba. Wa umli lahum, Allah ya ce ina musu talala ne, talala mai kaman sake. Wa inna kaidi matin, Allah ya ce kaidi na tana da ƙarfi, kuma kaidi na yafi nasu. An fahimta? Shi yasa Allah ya ce wa makaru wa makara Allah wallahu mi khairul makir, wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ya ce suna makirci, Allah ya ce kuma Allah yana mai musu da makircinsu. Allah ya ce kuma Allah shine mafi alherin, wato daidai da makirin da yake makirci yake zama daidai da shi. An fahimta? To nan ashe ya nuna idan mutum ya taka dokar Ubangiji, to Ubangiji yakan mai talala ne. Kana saba wa Allah kuma kana ganin daidai, kana saba wa Allah pocket money na karuwa, lafiyarka na karuwa. Allah ya ce a gaya maka ba alheri ba ne. Allah ya ce tanaji nake maka mai tsanani, ta yadda in Allah ya tashi kwaf ɗaya kwala ɗaya zai maka. An fahimta? Wannan kuma muna fata Allah ya tsare mu daga shi. Shi yasa duk mutumin da ya zama yana saba wa Allah kuma yana ganin daidai, to Allah baya son shi. Amma da zaran kai wa Allah ba daidai ba, kai ma kaga ba daidai ba, to wannan yana nuna Allah yana son ka, dan bai so ne ya kama ka a lahira. Wannan shine zai saka wa ka gyara. Kamar misali mutumin da zai je wajen boka ne ya ce a bashi sa'a, duk abin da aka bashi na sa'a kuma sai ya ga sa'a. Kaga wannan Allah baya son shi. Saboda a nan yana nuna cewa Allah yana biya mashi bukatan shi ne dan ya kama shi a lahira. A wanda kuma ya je ya ga an masa yaki ya ce to ni fa ba sa'a, to yana nufin Allah yana son sa ne. Saboda kasantuwar me wannan abin da yake yi, wato Allah ya zaɓe shi a matsayin mutumin da ya kamata ya kiyaye shi. Allah ya kiyaye. Allah ya ce am tas'aluhum ajran, ko kana roƙon su wani sakamako ne daga wajensu, fahum min maghramin muthqalun, wanda yasa suke jin nauyin su bayar da shi yasa suka ji karɓan gaskiya. Ko kana cewa su baka sakamako ne? An fahimci abin da kyau? Wanda yasa su suke kin karɓan gaskiya, tunda annabi ya zo ya ce bai ce su bashi ko sisi ba, bare su tunanin abin da annabi yake so su bashin ne yasa suka ji karɓan gaskiya. Allah ya ce kana yin haka ne? Allah ya ce baya yin haka. Am indahumul ghaibu, ka karanta, fahum yaktubun, ko akwai gaibu ne a hannunsu wanda suke rubutawa da shi kan cewa annabi ba akan gaskiya yake ba, Ko suke ƙaryata abin da ya zo, ko yake sa su girman kai da kuma tsananin taurin kai game da gaskiya. To sai Allah ya ce fasbir li hukm.